Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin chemistry. Yau za mu magana ne akan atom. A darasin da suka gabata, mun yi bayani akan atom yana da electron da proton da kuma neutron. Muka ce idan ka zana electron, in ce atom gaba ɗaya a haka, sai ka ce nan nucleus, nan kuma in ce shell, ma'ana waje inda ake samun electron. Muka ce a cikin nucleus, ko kuma idan aka ce nucleus ba a nufin komai, kawai ana nufin proton ne da kuma neutron a ciki. Sai mu ce kana da proton a nan da kuma wani neutron a ciki. Idan kana da proton ɗaya da kuma neutron ɗaya, zai zama na kana da electron shi ma guda ɗaya a waje. Idan kana da biyun proton, kana da biyun neutron, za ka zama kana da biyun electron a waje. Wannan shine structure, ko kuma ce abubuwan da muka ɗan tattauna a darasin da ya gabata. Sannan a darasin da ya gabata ɗin mun ce fa wannan layi da ake zanawa, ko kuma in ce shi wannan zagaye, mana da'ira da muka zana, ba wai asali da'ira yake ba, kawai dai alaman inda shi wannan electron ke zagaye nucleus ɗin ne. To ashe zan iya ma cire shi haka, amma ba zai yi mana zai fi sauƙin bayani idan a da'iran na nan a haka. So wannan da muke gani shine za a ce atom. Abun da nake so mu fahimta yau shine idan aka ce chemistry ko kuma wasu abubuwan science, ana da wani abun da ake da shi kashi biyu, ma'ana positive da kuma negative. Idan muka ce positive, muna nufin ma'ana misali na batir, muna nufin ɓangare na batir da yake positive. Sannan idan muka ce negative, muna nufin ɓangare da yake ma'ana negative, ana nufin akasin positive kenan. So atom gaba ɗaya yana nan yana da ɓangare kashi biyu, positive da negative. Wannan positive ana samun shi ne a cikin nucleus na wannan atom. Shi kuma negative ana samun shi a wurin electron ne. A taƙaice wannan abun ana ce masa charge, ma'ana charge ana da positive ko negative. So menene ma'anan negative da kuma positive? Ana nufin abun da yake da yanayi na lantarki. So a lantarki muna da kashi biyu, muna da positive, muna da kuma negative. So negative ɗin da muke ganin nan shine waɗanda muke yin alaman shi da minus haka. Positive kuma mun sani plus haka. So waɗannan duk inda muka je a cikin chemistry ko physics za mu riƙa amfani da su. Dole ma ka saba wa kanka da su. Idan muka ce charge, charge muna da su kashi biyu, akwai positive da kuma negative. So a tsakiyar nucleus, proton suna da positive charge. A wajen nucleus ko kuma a wajen atom, a nan kuma ana da negative charge. Idan ina so zan iya rubuta maka haka, ma'ana alaman negative, nan kuma sai in ce positive. Wannan yana gaya maka a ciki akwai negative, oh sorry, a waje akwai negative, a ciki akwai positive. So wannan positive da negative da muke da su, mukan iya rubuta su ta hanyoyi da yawa. Za mu iya bari a iya plus da wannan minus haka, ko kuma mu rubuta su duka a matsayin positive, nan kuma in ce negative, ko kuma mu ƙara rubuta su a matsayin plus, sai mu ce plus, sai mu sa EV. Wannan muna nufin positive charge. Ko kuma mu rubuta su a matsayin minus EV. Waɗannan duka hanyoyi daban-daban ne na rubuta waɗannan abubuwa. So yanzu mun gane proton shi ke da positive, electron shi ke da negative. Mun ce kuma akwai neutron a cikin wannan atom. Neutron kuma a wannan wuri yana da neutral, ma'ana ba shi da komai. Ba shi da positive ɗin kuma ba shi da negative ɗin, ma'ana ba shi da charge. Idan zan ware maka su, sai in ce maka idan abun da kake da su guda biyu ne, ko kuma ce uku, nan kana da proton, mu ce nan kana da proton.
A ina ake samun proton? Za ka ce min a cikin nucleus na atom. Sai kuma nan kana da electron. Wannan shine electron. Idan wannan electron ne, wanne ne ɗayan kuma? Shine neutron. In ce neutron, ko kuma bari in canza shirin su ma, in ɗauko electron shine farko. Sai in shirya su kamar haka: electron, sai proton da kuma neutron. So shi electron, idan aka zo ta ɓangaren charge, sai na tambaye ka, wai electron kan wani irin charge ne da shi? Za ka ce mini yana da negative charge ne. So ina da hanyoyi a ce kusan kashi biyu na rubuta, ko kuma kashi uku ma na rubuta negative charge. Ina iya rubuta shi a matsayin negative charge a haka, EV. Shi kuma wannan wani irin charge ne gare shi? Za mu ce positive charge ne. Shi kuma wannan neutron wani irin charge ne gare shi? Sai mu ce ba shi da charging komi ko, sai mu ja layi a haka. To waɗannan abun da suke nan a cikin atom, mana electron, proton da kuma neutron ɗin nan, ana gaya musu atomic particles, ko kuma a ce subatomic particles. Subatomic particles muna da su, akwai electron, proton da neutron. A charge mun gane cewa suna da ɗaya positive, electron negative, proton positive, sannan neutron yana da negative. To a wannan a ce in sanan in ce atomic particle, ko kuma ce subatomic particle, sub, ko bari in yi wani kalan daban, in ce nan subatomic particle. Sai in yi wani abu kamar haka, ma'ana wannan wurin wuri ne na subatomic particle. To subatomic particle na farko muna da electron, proton da neutron. So sai muka zo wurin charge nasu, aka ce electron yana da negative charge, proton yana da positive charge. So sai mu ce mun gama da charge nasu, tunda neutron yana da neutral. Za ka iya riƙe wannan ta hanyar cewa proton yana da positive, so positive da kuma in ce proton duka an fara da P ne, kaga za ka samu sauƙin cewa proton positive. Sai ɗayan kuma neutron neutral. Aka ce neutral, ma'ana ba charging ko kaɗan, ma'ana babu charging. Za ka iya rubuta wannan a matsayin misali za ka ce neutral, haka ake rubuta neutral, neutral ma'ana ba charge. So mu zo ta ɓangaren mass, nauyi, ma'ana nauyin kowanne a nan. Idan electron yana da nauyi ɗaya, to wannan shi proton yana da nauyi 1840. Shi ma wannan yana da nauyi 1840. Ma'ana shi electron nauyin shi kaɗan ne in an kwatanta da nauyin su waɗannan proton ɗin. Wannan ana comparing ne kawai, ba ana amfani da asalin datas ba ne, ko kuma ana amfani da asalin rubutun ba ne. So wannan in yana da ɗaya, su wannan suna da 1840. Sannan location, ina ne suke? Electron dai mun sani yana shell, shi kuma proton yana nucleus, sannan kuma neutron shi ma yana nucleus. So kaga kenan abun da zaka lura da shi a nan shine su waɗannan ababe na atom ɗin nan, proton da neutron suna cikin nucleus ne, electron shi yana shell ne. Sannan nauyin proton da neutron duka daidai ne, amma nauyin electron ya kasa su kusan in ce kashi, misali in ce 1440, ma'ana sun kasa shi 1440. Misali, idan proton yana nauyi haka, shi kuma electron yana nauyi ɗaya ne kawai. Ana comparing ne domin abubuwa ne ƙanana da ba za mu iya gwada su ba. In mun tuna a darussan baya, mun ce atom ƙaramin abu ne sosai sosai sosai. So wani lokaci za a zo a ce maka mass nasu nan, idan proton, misali mu ce proton Mu ɗauki proton a matsayin yana da ɗaya. So proton yana da ɗaya. So za ka samu electron kuma shi yana da 1 bisa 1840. Ma'ana nauyin shi ya kai, ma'ana nauyin shi ƙasa da na proton da taƙi, ko kuma in ce da wajen 1440. So wannan shine abun da za ka riƙe a matsayi a tsakanin waɗannan ababe biyu. Yanzu mun sani electron da kuma proton suna matsayin positive ne da kuma negative. Neutron kuma shi ba shi da matsala da kasancewa positive ko negative. Wannan ya zama dole ka riƙe, don za mu ta maimaitawa kullum. Duk da muka zo chemistry za mu riƙa maimaita wannan. Abu na gaba da za mu koya shine, idan aka ce wannan shine atom, ko kuma ce wannan shine shell, a tsakiyar nan akwai nucleus. Mun sani nucleus yana ɗauke da proton da kuma neutron, kuma sun fi komi nauyi. Abin da nake nufi, sun fi electron nauyi. Hakan ya sa nauyin atom gaba ɗaya yana tsakiya ne. Sai aka ce idan muna da electron guda ɗaya, za mu samu muna zai zama muna da proton shi ma guda ɗaya, da kuma in ce proton ɗaya da kuma neutron shi ma ɗaya. Idan muna da electron guda biyu, za mu ga zama muna da su ma wa'innan a tsakiyar nan bibbiyu. So idan muka samu waɗannan shell na farko, ko idan muka samu wannan shell na farkon nan ya samu electron biyu. So a cikin wasu atom, dama mun ce bambancin atom, wannan atom na hydrogen da kuma helium, ko kuma wancan da wancan, duka yawan electron ne da proton ko kuma da neutron ɗin nan, ma'ana subatomic particles ɗin nan. So idan kana so ka ƙara wani electron, misali na na ce maka ka zana min atom na lithium. Lithium yana da guda uku, ma'ana yana da electron uku, proton uku, neutron uku a misali. So ina ce ka zana mini shi, sai ka zana mini a shell haka. Kuma kana so ka ƙara wani electron, so ba zai yiwu ka sa electron na uku a nan ba sai ka ƙara proton misali, ba zai yiwu ba. Me yasa? Shine shell ɗin nan kwata-kwata electron biyu ke iya ɗauka. Wannan shine shell na farko da kake zanawa, shi ana yana ɗaukan kwata-kwata electron biyu. Idan kana so ka ƙara wasu electron ɗin, dole sai ka ƙara zana shell. Daga nan sai ka sa electron na gaba. Sai mu ce ka sa electron na uku. A ciki ma mun san za ka ce da proton, za ka ce kuma da neutron har yanzu. Idan ka zo misali element na gaba, boron, za ka zo ka sa masa a nan shi ma. Misali za ka ƙara electron ɗin, za ka iya sawa a kan shell ɗin nan, ba sai ka ƙara zana wani shell ba yanzu. Har yanzu za ka iya zuwa a ce element na gaba, ma'ana na biyar. A ce kana so ka sa lithium, za ka sa beryllium. In ka za ka sa beryllium shi ma za ka ƙara electron ɗin ne kawai. Misali za ka ƙara ɗaya, sai ka ƙara tsakiyar nan ma ka ƙara musu, ma'ana proton ya zama su ma biyar, neutron su ma biyar. In aka zo na gaba, misali ka yi beryllium, za ka yi boron, sai ka zo ka sa wani har yanzu ka ƙara proton. Har yanzu aka ce ka je na gaba, misali ka je akan na huɗu kenan, carbon. Ina ganin wannan shine ma na carbon, har na ɓata lissafi. So wannan ka zo na carbon don yana da guda shida. Ka zo na carbon, za ka sami shi electrons nashi haka. Sai ka zo misali na gaba, sai ka ce nitrogen, za ka ƙara ɗaya. Misali za ka ce na gaba shine oxygen, sai ka sa oxygen, sai ka ƙara ɗaya a nan. Sai ka je na gaba shine fluorine, sai ka sa a nan. Sai ka je neon, shi ma sai ka sa a nan. Wannan in muka duba muna da guda biyu a nan, mun ga biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Daga nan ka gama magana akan electrons waɗanda za su zauna a cikin wannan shell ɗin nan. Idan aka buƙaci ka zana wani misali atom na gaba, kana buƙatar ka ƙara shell.
Don haka yanzu za mu ce shell ɗin nan ya cika. Sai shell na gaba. Idan aka je mana misali atom na gaba, aka ce mu zana wani abu kamar sodium. Aka ce mu zana sodium, muna buƙatar mu ƙara shell haka. Idan kai haka, ka zana wani shell na sodium. Sodium yana da abun 11. Ma'ana yana da electron 11. So za ka zo ka sa na 11n a nan. Idan kai haka, haka za ka ta tafiya har ka gama sa electrons a wannan shi ma ya ɗauki. Misali, ka gama sa electrons ɗin, kana bi haka kana ta lissafi. Wannan abun da muka zana za ka iya kiran shi da electronic configuration. Electronic configuration. Menene electronic configuration? Shine yadda electrons suke shirye. Sai mu ce electronic, sorry, electronic configuration. So idan kai haka ɗin, sai mu ce ka yi electronic configuration na element ɗin da ka tsaya a kai. Misali, zan iya baka assignment akan ka je ka zana electronic configuration na chlorine, ma'ana chlorine, ko kuma ka je ka zana na fluorine. Kawai sai ka je ka irga yawan atom ɗin, kuma ka san cewa shell na farkon nan biyu kawai yake ɗauka. Idan kai haka, ka zana electronic configuration na waɗannan ko kuma na wannan element. So a taƙaice, abin da muka koyar maka yau shine mun ma bayani akan electron yana shell, proton da neutron suna nucleus. Electron yana da negative charge, while proton yana da positive charge. Sannan mass na electron in an kwatanta da na proton, ratansu kamar ka ce ratan ɗaya da ratan 1840. Ba wai daidai ba ne, a'a, ba wai wannan, ba wai nauyinsu ne 1740 ba, ana nuna maka bambanci tsakaninsu a nauyi. In wannan nauyin shi ɗaya, to wannan nauyin shi zai kai 1840. Idan kuma ka zo ka ce wannan nauyin shi proton ka mai da shi shi ɗaya, to wancan za a nuna maka ya kasa shi da 1840. Ina ake samun electron? Muka ce ana samun shi a shell. Ina ake samun proton? Ana samun shi a nucleus. Ina ake samun neutron? Ana samun shi a nucleus. Menene charge na neutron? Za ka ce mai babu komai. Sannan mun zo mun yi magana akan electronic configuration. Mun nuna cewa idan za yawan electron da atom ke da shi yana, idan neutral atom ne, yana nuna yawan proton da wannan electron, ko in ce wannan atom ɗin yake da shi. Idan ka zana abu kamar haka, ka zana electronic configuration. Sai dai har kullum kada ka manta cewa wannan shell na farko yana ɗaukan electrons guda biyu ne, sauran shells ɗin kuma suna ɗauka fiye da biyu. In ka fahimci wannan, sai in ce maka congratulations, yau ka ƙara sanin wani abu akan atom. Abin da muka koya maka yau abu ne wanda kada ka manta, don kullum za mu riƙa amfani da shi. Mun gode har kullum, sai mu haɗa wani darasi na gaba. A New Science School, muna masu muku fatan alkhairi.